أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 15 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1443, wanda ya zo daidai 17 ga watan 1 miladiya ta 2022. Karatun mu littafin Ahlari, yau za mu tashi sabon fasalin Allah ya yarda. Faslun, abubuwa da aka hana mai janaba yi. A baya mala ya magana akwai haila, akwai nifasi. To nan kuma zai ɗori ne akan abin da ya magana a baya, shine abubuwan da ba su halatta ga mai janaba yayi ba. Mai halari yake cewa la yahillu lil junubi, bai halatta ga dukkan wanda yake da janaba dukhulul masjidi, ya shiga masallaci. Duk mai janaba bai halatta a gare shi shiga masallaci. Wala qira'atul qur'ani, hakan nan bai halatta ga mutumin da yake da janaba ya ɗauki alqur'ani mai girma ya karanta, illa al-ayatu wa nahwiha, sai dai aya ɗaya hakan nan ko aya biyu da makamantar ayoyi kaɗan kaɗan wadda ba da yawa ba, litta'awudh wa nahwihi. Malici shi din ma fa an baka dama ne ka karanta wannan ayoyin dan neman tsarin Allah da makamancin neman tsari. Abinda maliki nufi shine yanzu misali da kana da janaba kuma zaka yi bacci da daddare, to yanzu kaga ya halatta ka karanta ayatul kursiyu, kaga ayar qur'ani ce, qul huwallahu ayar qur'ani ce, falaq, nas ayar qur'ani ne. Wayannan maliki irin wayannan babu laifi ya halatta ka karanta su domin neman tsari. Da safe idan ka tashi da janaba a jikinka, ya halatta karanta kursiyu da ake karantawa kafa ɗaya, qul huwallahu uku, falaq uku, nas uku dan neman tsari. Irin wannan malami ya halare shi babu laifi a karanta su. Abinda masallacin da aka malam ake nufin bai halatta mai janaba ya shiga ba, inda yake cewa la yahillu junubi dukhulul masjid, bai halatta ga mai janaba ya shiga masallaci. Malamai suka ce masallacin da ake nufi shine masallacin da ake tsaye da sallar jam'i, banda masallacin titi kan hanya, irin musalla musalla na kan hanya, bayi da limami ratibi, babu gini ma na masallaci, an dan kewa wajen, an shimfiɗa tabarma, an dan sa duwatsu, an dan sa block, ana sallah. To wannan babu laifi dan kana janaba ka shiga, dan ba sunan shi masallaci ba, sunan shi musalla. Shi kuma musalla bai ɗaukar hukuncin masallaci. Idan ka shigo masallaci nan za ka yi tahiyatul masjid kafin ka zauna dole. Musalla ba haka ba ne. Idan kana da janaba ba za ka shigo masallaci nan ka zauna ba, musalla za ka shiga ka zauna, saboda an cire wannan duwatsun shi ya zama ba wajen sallah ba. Idan babu limami ratibi, aka samu nan ma babu limami ratibi, kuma wannan zaka samu ba a sai da salloli, ba a sai da salloli guda biyar, ba a asbahi, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Kawai dai daga mutane sun dan taru za su yi sallar su su kama gaban su. A nan malam yana magana akan la yahilul junub, bai halatta ga mai janaba. Ana iya samun janaba ta hanyoyi guda biyu, daga mace har namiji. Janaba da take da alaka da wannan rashin shiga masallaci da rashin karatun Qur'ani, ita ce janabar da mutum ya samu ta ɓangaren tarawa da iyalinsa ko miji idan mijinta ya tara da ita. Abu na biyu shine mafarki. Idan mutum namiji ya mafarki yana mu'amala da mace kuma mani ya fita a jikinsa, to yanzu ya samu janaba.
Idan haka ma ita ma mace ta mafarki tana mu'amala da namiji ko mani ya fita a jikinta, ta samu janaba. To irin wannan bai halatta su shiga masallaci, da mai janaban da mai haila da mai nifasi, duka hukunci su ɗaya anan. Amma shiga masallaci da malam ya faɗa anan, ba wai ta shiga masallaci haka ne kaɗai aka hana ta ba, a'a, wannan ya halatta gare ta. Da Allah sai ya ce wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Allah ya ce da kuma mai janaba sai dai kadai wanda zai ƙetare masallaci ya wuce. Allah ya ce in ba wannan ba to kada ka zauna a masallacin sai ka yi wanka. Idan yanzu mutum na da janaba, nan ƙofar masallaci ta farko, nan a ƙofar masallaci da ta ratsa ta shiga layi, to ya halatta mai janaba ya shiga ta nan ya fita nan, in dai ba zama zai ba, ya halatta. Ya halatta mai haila ta shiga ta nan ta fita ta nan, hanya ce, ya halatta. Mai nifasi, jinin haihuwa, ya halatta shiga ta nan ta fita nan. Abin da aka hana shine zama a masallaci, shi aka hana. Shi yasa Allah ya ce wala junuban. Hakan nan mai janaba ma illa abiri sabil. Allah ce sai dai mai ƙetar hanya ya wuce. Mai ƙetar hanya ya wuce kenan babu laifi, ya halatta ya ƙetara ya wuce. Hatta tagtasilu, Allah ya ce har sai kun yi wanka. Kenan ba zai, abin da ake nufi a nan da malai ya ce bai halatta ka shiga masallaci da julus, bai halatta ka shiga masallaci domin ka zauna. Mun fahimci wannan? Ka shiga masallaci domin ka zauna shi aka hana. Abin da ya jawo wannan maganar, asali Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Madina, filin da manzo Allah ya gina masallacinsa fili na wasu yara marayu, babansu ya rasu ya bar musu gado. To sai zama to filin yana kaman kan hanya ne. Gidajen mutanen Madina da yake da galibi gidajen ba wani katanga, kawai daga ka shiga kawai ɗaki haka zaka ratsa. To sai zama idan mutum ya fito daga gidansa ta nan kawai ta cikin masallaci zai wuce, rumfa ne kawai da masallacin an sa gwafa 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 ne, aka sa itacen ganyen dabino a sama. To idan mutum ya fito daga wannan gidan nasa kawai ta cikin masallaci zai ratsa ya je gidan wancan, ko ya fita daga nan ta cikin masallaci zai ratsa ya tafi gidan wancan. Eh, da takalmi wannan nan ma ya halatta ka shigo sallah takalmi ai. Sallah takalmi ya halatta, balanta na tafiyar masallaci takalmi. Yanzu nan ma ba dan karfa ta wani kafet ba, ni takalmin ka sabo ne ko ka wanke kasan sosai sai ka zo ka sallaka da shi, manzo Allah takalmin shi yake sallah. To shine sai lokaci to sai zama idan mutum na da janaba yakan zuwa ya wuce cikin masallaci. To sai wannan abu yake dan damun sabbai cewa to ya da janaba kuma zan zo in wuce cikin masallaci. To sai Allah sarki ya saukar da wannan ayar cewa a'a, shi wucewa din daga nan kawai ka fita ka ratsa ta nan, daga can ka ratsa ta nan, wannan babu laifi. Allah ya ce ka wuce ka fita, wannan babu komai. Abin da aka hana shine zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga haka sai ya ce wayannan gidajen ku jujjuyar da su, ƙofofin su koma ta baya can, ƙofofin gidajen su koma ta baya can, zaka fita ka fita baya can. Saboda wani daga gidan shi ko sai cikin masallaci in ya buƙaci dan zauna kuma gashi da janaba zai takura. To manzo Allah ya ce ban halattar da masallaci ga mai janaba da mai jinin haihuwa da mai jinin haila har sai sun yi wanka za su samu dama su zauna. A Nana Aisha radiyallahu anha, tunda zaka tabbatar da zama ne aka hana, amma idan mutum na cikin masallaci dan ya zo ya shiga ya fita babu komai. Nana Aisha akwai ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin ta, da yake daga ɗakin Nana Aisha wannan ƙofar ɗakin ta kawai nan masallacin Annabi. Nana Sauda nan ƙofar ɗakin ta nan masallacin Annabi. Sauran matan Annabin ne gidajen su yake dan baya baya kaɗan haka da masallaci, amma su biyun nan gidansu na jikin masallaci. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cikin gida sai cewa Nana Aisha, ki je masallaci akwai dan buzuna, dan ƙaramin buzu haka, khumra, dan ƙaramin buzu haka da manzo Allah yake sallah akai. Yace ki je ki ɗauko min shi. Tace ya manzon Allah ina fa al'ada. Manzo Allah sai shi al'ada ki ba a hannunki take ba, je ki ɗauko min. Kaga anan manzo Allah ya bata dama ta shigo ta ɗaukan masa buzu ta kai masa, ai ba zama za ta yi ba. To da haka zama aka hana. Kuma sannan dan mutum yanzu yana wajen masallaci ya sako hannunsa cikin masallaci ya ɗauki abu yana da janaba, ya sako hannun cikin masallaci ya yi wani abu yana da janaba, In dai ba dukkan shi ba ne ya shigo ya zauna a masallacin, wannan ma babu komai. Yanzu kaman zaman mala habun nan, to kawai sai ya miƙo hannunsa a tura masa cross nan ya sa caji yayi komai, an gane? A masallaci kaga yana da janaba amma hannun shi ya shigo masallaci, kafar shi ta shigo masallaci, in dai ba shi din gaba ɗaya jikin shi ya shigo masallaci ba, wannan babu komai, ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zauna a cikin masallaci. Nana Aisha tana cikin ɗakinta ta bakin ƙofa, manzo Allah yana ta cikin masallaci ta bakin ƙofa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura kansa haka, Nana Aisha ta sako hannunta cikin masallaci, ta shafa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai akan shi, ta gyara masa kansa, ta taje masa. Shi yana cikin masallaci, ita tana cikin ɗakinta, a tana jinin al'ada. Mun gane? Da aka zama a masallacin ne kawai shine aka hana mai janaba. To sai kuma malaci wala qira'atul qur'an. Yanzu dai daga wannan mun fahimci cewa ka shiga ka wuce wannan babu komai. Kana da janaba ka shigo masallaci, ka ɗauki kujera, ka ɗauki wani takaddan ka, wannan babu komai. Ka shiga ka zauna shine aka hana. Sai karatun qur'ani. Malaci wala qira'atul qur'an, hakan nan bai halatta ga mai janaba ya karanta alqur'ani mai girma. Wannan hanin da malam yayi, akwai hadisan Ali bin Abi Talib guda biyu. Akwai hadisan Ali bin Abi guda biyu wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da yake katange shi daga karatun Qur'ani sai janaba. In ji Aliyu bin Abi Talib ya ce babu abin da yake hana manzo sallallahu alaihi wasallam karatun Qur'ani sai janaba. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud. Hadisi ne mai rauni, bai inganta ba. Akwai riwaya ta biyu, ita ma tana cikin Abu Ya'la da kuma Musa Imam Ahmad. Ita ma riwayar Ali bin Abi Talib ce. Yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala, sai ya ɗauki wani abu na Alqur'ani sai ya karanta, sai ya ce wannan abin da na yi alwalan nan ita ce damar da aka ba wa mai janaba yayi idan har yana so ya karanta Qur'ani. Warwayan na Musnad tana Abu Ya'la. Kenan idan mutum yana da janaba zai iya alwala ya karanta Qur'ani. Shi ma wannan hadisi yana da rauni. Mun ji wannan? Wannan hadisai guda biyu gaba ɗaya sun ta hanyar Ali bin Abi Talib, gaba ɗayan su ba su inganta ba. Akwai riwayar na Aisha radiyallahu anha wadda ingantacciyar riwaya ce, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kan Annabi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha fi kulli ahyanihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah a kowane yanayinsa, a kowane lokaci, kowane ne manzo Allah yana ambatan Allah. Idan aka ce yadhkurullah, ambatan Allah, babu ambatan Allah mafi girma sama da Alqur'ani. An gane? Am adh-dhikr, inna nahnu nazzalna dhikra, muka saukan maka adh-dhikr. Da Qur'ani shine ambatan Allah mafi kololuwa. Kinan da Aisha take cewa manzo Allah yana ambatan Allah a kowane yanayi. Yana ambatan Allah a kowane yanayi. Yadhkurullaha fi kulli ahyanihi. Kowane yanayin sa manzo Allah yana ambatan Allah. Kenan kaga har da lokacin da yake cikin janaba ma kenan yana ambatan Allah. In dai har aka ce subhanallah walhamdulillah ambatan Allah ne, sunan Allah ne, to Qur'ani shine ambatan Allah mafi girma. To kenan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi kenan a lokacin da yake da janaba, kamar yadda ita wannan riwayar ta nuna. Wannan magana na Aisha shine fiqhin Imam al-Bukhari. Dan Bukhari babu yin sugutun ma babun cewa janaba ba ta hana mutum karanta Alqur'ani mai girma. Abdullahi dan Abbas an rawaito magana daga wajen shi, yake cewa nakan karanta adadin izuna, adadin izu da ɗiba kaina a rayuwata, izu ɗaya kullum, izu biyu kullum, izu uku kullum, nakan karanta su. Yace ina da janaba a jikina, nakan karanta wannan adadin abin ɗiban kaina a rayuwana kullum ina nakan karanta su. Duk riwayoyi da suka zo suka nuna cewa mai janaba ba zai karanta Qur'ani ba, duk wannan riwayoyin babu wanda ta inganta. Masuwatul fiqhiyya, lajnatud da'ima, malamai da yawa abin da suka tabbatar kenan. Duka ruwayan da suka nuna mai janaba ba zai karanta Qur'ani ba, ruwaya ce mai rauni. To, Nana Aisha radiyallahu anha, akwai magana tana cikin Fathul Bari na Ibn Hajar, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi mu'amalar aure da ni, kuma yakan kwanta min ghairi an yamassa ma'in, ba tare da ya taɓa ruwa ba. Asalin hadisin na cikin Sunan Abi Dawud, amma Bukhari Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya kawo shi a sharhin da yake yi ma hadisin, shi wannan hadisin na Aisha radiyallahu anha wanda ke cewa Annabi yana ambatan Allah kowane yanayi. To, a wannan magana sai Ibn Hajar yake cewa kenan In dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kwanta yayi bacci yana da janaba a jikin shi ba tare da ya taɓa ruwa ba. In dai aka ce bai taɓa ruwa ba, kenan kaga iya abin da zai zo kwakwalwar mu shine bai yi wanka ba. Haka ne? To shikenan. Har ma yake cewa zai yi ma a ce kuma sannan in bai yi wanka ba, in dai matuƙar bai yi wanka ba kenan zai karanta addu'o'insa na bacci. Zai karanta kursiyunsa da manzo Allah ya saba karantawa, da qul huwallahu ɗinsa, da falaq ɗinsa, da nas ɗinsa, da qul ya ayyuhal kafirun da manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta ta ya kwanta ya mutu a wannan daren ya mutu akan fitra, kin ya mutu musulmi cikakke. To manzo Allah dina yin wannan karance karancen nashi kuma ga bai yi wanka ba. Malamai suna da ka'ida. A ka'idar musulunci duk abin da aka haramta shi duka, to babu inda shari'a take ware tabi'insa. In an hananta ka in an hana ka karanta Qur'ani a lokacin da kake da janaba, to aya ɗaya ma ba zai karanta ba. Da yanzu summa nazar harafi 5 ne ba, da za ta dayantum bidainin falle ɗaya ba, duka sunansu Qur'ani. Idan ka wulaƙanta summa nazar, daidai ke da ka wulaƙanta izu 60 duka. In ka wulaƙanta za ta dayantum, daidai ke da ka wulaƙanta Qur'ani duka. Da haka shi Alƙur'ani mai girma a ƙa'idar shari'a shine duk abin da ya zama kaɗan ɗinsa babu kyau, to da yawan shi babu kyau. To kuma abin da da yawan shi ma babu kyau, to kaɗan ɗinsa ma kuma babu kyau. Yanzu giya kofi 5 da yawa ce, giya kurɓa ɗaya duk giya ce. Da wanda ya sha kofi 5 bulala 80 za a masa, wanda ya kurɓa ɗaya bulala 80 za a masa. Kuma na ganewa? Da haka dukkan Ƙur'ani Ƙur'ani ne. Kenan da wanda zai karanta ayatul kursiyu da amanar rasulu da qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu da falaq da nas, duk wannan a ce ba Qur'ani karanta ba. Ka karanta kursiyu, amana rasulu, qul ya, qul huwallahu kafa uku, falaq uku, nas uku, duk a ce ba karanta Qur'ani, to wanne ne Qur'ani kenan? Har ma Ibn Hajar ke cewa wannan wajajen na daga cikin wajaje ayoyi mafiya girma a cikin Qur'ani, wanda manzo Allah ya ce ayatul kursiyu an bani ta ne daga ƙarƙashin kanzun, daga wani taska ƙarƙashin al'arshin Allah. Haka amana rasulu, manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta su a dare sun isan masa. Haka qul huwallahu ikhlas ita kadai 1/3 Qur'ani ce. Haka falak, haka nas. To duk wannan da darajojin da suke da shi duka karanta su da najaba a ce ba karanta Qur'ani ba, to meye kuma Qur'ani za ka karanta kenan? Wannan yasa wasu malamai suke ganin cewa in kana da janaba matuƙar kayi tsarki, ka wanke inda ƙazantar take, dan shi ba najisa ba ne mani, da haka ya halatta ka ɗauki Qur'ani ka karanta. Wannan shine fahimtar dewa daga cikin malamai. To amma malaman Malikiya wani ce fahimta ɗaya. Fahimta ta biyu, akwai malaman da suke ganin cewa idan kana da janaba ba za ka taɓa Qur'ani ba. Wannan su ne malaman Malikiya. Hadisan da suka dogara su shine wannan hadisan da muka kawo guda biyu, hadisan duka Ali bin Abi Talib, mun faɗi cewa babu wanda ya inganta, duka hadisan suna da rauni. Abu na biyu kuma da Malikiya suke ganin haka, da malaman da suke ganin cewa ba za ka taɓa Qur'ani in kana da janaba ba, daga cikin su akwai Ibn Baz alaihi rahmatullah, akwai Sheikh Salih Al-Munajjid yana da wannan fahimtar shi ma, cewa dai kana da janaba ba za ka taɓa Qur'ani ba, suka ce ta'aziman lil Qur'an, dan girmama Qur'anin da darajanta shi da mutunta shi. Idan har mutum bai da alwala, an so yayi alwala kamin ya taɓa Qur'ani. Ai mun faɗa cewa ba dole ba ne, sunna ce mai ƙarfi, an so kai yi alwala kamin ka taɓa. Ba a so ba, an karhanta, an kyamatar. Baka da alwala ka ɗauki Qur'ani ka karanta, to ai a ce baka da tsarki na babban kai, ai shi fa kamata a ce an kyamatar. Kuma na ganewa? To wasu daga cikin malamai kamar Ibn Baz yana ganin a'a, kamata idan mutum zai taɓa Qur'ani, musamman dai janaba ce da shi, to ya nemi ruwa ya wanka. Idan tunda yana da dama ya ɗauke wa kanshi wannan janabar. Idan ya zama dole sai ya karanta, babu yadda zai, yana so ya karanta so da wasu dalilai, to kuma a nan an bashi dama yayi taimama don ya samu daman ya karanta. Allah ya sa mun gane. Mala ya ce wala yajuzu liman la yaqdir alal ma'i. Haka mai hadari ya ce ko? Wala yajuzu, hakan nan bai halatta. Liman la yaqdiru alal ma'i, ga dukkan mutumin da ba zai riski ruwa ba. La yaqdir alal ma'il barid, ba zai yin amfani da ruwa Mai sanyi ba. Kaga kamar yanzu nan ana sanyi, gashi da fankokin mu a kashe. To idan da daddaren nan ba za ka iya kai wanka da ruwa mai sanyi ba, an yi a ce zaujatahu, ka je ka tara da iyalinka, to bai halatta ba. Hatta yu'idda al'adata, har sai ya nemi abin dumama ruwa. Ya zama ka dan kunna mukubur, ka kunna, kana da gas dama kawai pat za a yi ya kunnu, kana da risho kunnawa za a yi, dama ka tanadi abin dumama ruwanka, ko kuma a cikin flask ɗinka akwai ruwa, yawwa kana da ruwanka. Malai ce to a nan babu laifi, sai ka je ka tara da iyalinka tunda kana da ruwan da za ka yi wanka. Illa an yahtalima, malai ce sai dai idan mafarki ne samu mutum, to nan baka da iko a kansa. Da lokacin da kake bacci kai mafarki, wani abu zai fita a jikinka, ba ka da control ɗinsa, dan fitan shi ne ma yake tada ka a bacci. Malai ce fala shay'a alaihi, to a nan shi bai da komai, bai da matsala, bai laifi ba. Amma a maganan malam kenan, wanda yanzu ya nemi iyalinsa ya tara ita, ya san ba zai iya yin wanka ba, ya je yana ta yin taimama yana sallah, to yayi laifi a maganar malam kenan. Allah ya sa mun gane. Malamai suka ce galibi irin wannan matsala tana faruwa ne a lokacin sanyi, dan kowane lokaci da irin ruwan da mutum yake so ya amfani da shi. A lokacin sanyi zaka sa mutum ya fi son ya amfani da ruwan ɗumi, ya samu abin da zai ɗumama ruwa ya amfani da shi. A lokacin zafi kuma an fi so a yi amfani da ruwan sanyi saboda temperature jiki ya hau. An gane? Wasu malamai suna ƙara cewa ko da ma mu cire abin ɗumama ruwan, akwai lokacin da ma za a hana ka tarawa da iyalinka ɗin. Kaman yaushe? Malamai suka ce idan miji da mata suna halin bulaguro, a da banɗakai da kake gani, banɗaki da yanzu muke ganin shi cikin kowane gida akwai, to da gidaje babu banɗaki wajen wanka, alhammam na haya ake fita ake a biya banɗakin haya a yi wanka a koma gida. To galibi idan mutum yana halin bulaguro, shi da iyalinsa ne suke tafiya suke bulaguro. To sai zama ya zo ya samu masauki, zai kwana a nan garin, amma ba yi da kuɗin da zai biya banɗakin wanka da shi da matarsa, ba yi da wannan kuɗin. To shi ma suka ce in dai ba yi da shi to kare nemi iyalinsa. So dan ya neme ta yanzu abin da zai zo yana faruwa daga baya shine zai dinga yin taimama ne, to kare yi. Amma duk da haka fa malamai suka ce, Ibn Munzir yana ganin cewa idan mutum ya ga zai cutu, sha'awa ta dame shi sosai, musamman ma a lokacin da ake sanyi sosai, sha'awa ta dame shi, yana da buƙatar iyalin nasa, kuma aka ce idan bai da abin dumama ruwa kare tara da iyalinsa, ko bai da kuɗin biyan banɗakin wanka kare tara da iyalinsa, in hakan zai sa ya cutu, a'a, ya je mu'amalarsa da iyalinsa, ya taimaka masa kawai. Saboda wannan shari'a ta ba shi dama idan bai da ruwa ko bai da abin da zai dumama ruwa, ai shari'a ta ba shi in ya rasa ruwa ma yayi taimama, ai shari'a ta ba da wannan, fa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah ne ba mu wannan damar. Wanda ce fahimtar Ali bin Abi Talib da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Umar. Amma Imam Malik shi yana ganin cewa kai, to idan aka kalli abin guda biyu kowane larura ne. Idan aka ce kar ka tara da iyalinka musamman a sanyi, kuma dan adam zaka ga yana da buƙatuwa zuwa ga iyalinsa, kuma a ce saboda bai da dumama ruwa ba a ce ba zai tara da iyalinsa ba. Kuma sannan idan bai da dumamammen ruwa to zaka samu zai samu janaba, kuma da ƙarshe ya zo na taimama. Imam Malik ce ni ina ga a raina ban so a ce ya tara da iyalin nasa ba, ban so ba. Da an dai ba zai damu ba to ya bari sai lokacin da zai iya yin wanka yayi, sai ya tara iyalin nashi sai da ya wanka, ko kuma lokacin da ya tabbatar da abin dumama ruwa sai ya wanka. Da haka babu laifi. Albani da su Uthaymin suna ganin cewa idan mutum yana da buƙatar iyalinsa, shari'a musulunci, addinin musulunci ba addinin takura ba ne, la ikraha fi din. Addini bai da matsawa da takurawa. A ce kana kallon iyalinka kuma shi kidan dan babu ruwa sai ka takura ka takura. Wani idan ya buƙaci iyalinsa bai iya biya buƙatarsa ba, wani adarin ba zai iya yin bacci ba, dan wani kanshi zai dinga ciwo kaman zai fashe. Eh, wani kuma bayan shi zai dinga ciwo, wani mara shi za ta yi ta ciwo, wani kuma zazzaɓi ne ma yake rufe shi. To kaga dan wannan ba za a ce kar ka tara da iyalinka ba ka je ka faɗa wancan halin. To malamai suka ce a'a, babu komai, shari'a in dai har akwai buƙatar Babu ruwan, shari'a ta baka dama ka tara da iyalinka, saboda iyalinka ne sa kuma harthul lakum fatu harsakum annashitum. Kuma shari'a ta baka wani alternative dama na idan babu ruwa ko ruwan ba zai yi kai amfani da shi ba, an baka dama ka yi taimama. Da haka akwai wannan damar a cikin musulunci, wanda ce magana Imam Shafi'i da Imam Al-Auza'i da Imam Ahmad ibn Hanbal da ɗaya daga cikin maganganun Abdullahi dan Abbas. Har ma wasu daga cikin malamai suna ganin cewa to ai idan ma ba za ka yi amfani da ruwan ba, kana da iyali, ka tara da iyalinkan kama yi taimama, ai sunna ne ma, sunna ce masu nuna. Allah madaukakin sarki ne ba mu wannan mafitar da ya ce falam tajidu ma'an, falam tajidu ma'an. Allah ya ce idan ba ku samu ruwa ba to fatayammamu, ku yi taimama. Ga ruwan ba za ka yi amfani da shi ba, daidai yake baka samu ba. Muna gane ha? Ko kuma malamai suka ce ga nan ruwan kana ganin shi, duk kana gani ba za ka yi amfani da shi ba ne. Yanzu wannan ga ruwan nan a buta sai dai yayi sanyi, in na yi wanka da shi zai samu zazzaɓi, a ciwon kai, zai samu mura. To ga ruwan a gabana ba zan yi amfani da shi ba, in na yi amfani da shi zan cutu. Shari'a ta bani dama na tara da iyalina na yi taimama na yi sallah. Ko kuma suka ce kana ganin ruwan a rijiya amma gugar da zaka jawo ruwan babu. Wannan ruwan rijiyan ka mai ɗumi ne, mai ɗumi ne, amma ruwan da gugar da zaka jawo ruwan kuma babu. Kana ta jira, kana jira baka samu, kuma kana da buƙatar iyalinka. To shari'a bata kuntata maka cewa a'a sai ka jira ka samu guga ba. Sai ka yi mu'amalarka da iyalinka, sai ka yi taimaka har zuwa lokacin da za a samu guga. Aka samu rijiya da take ruwanta da ɗumi. Eh, aka samu rijiya da ruwanta yake da sanyi sosai. Kuma da da akwai wani, amma yanzu babu. Dattijo, bohulan da masu zafi na kan hanyar na injiniya yanzu babu ko? A Manguna akwai? La ilaha illallah.
Kuma wannan wajen kwalejin ba ka gaba da kuma akwai Na sola ne ma tun wani gwani.
Eh, kuma functional? Gwamna gwani ba shine na sani.
Akwai wani ma
Functional kuma? La ilaha illallah.
hanyar mai wannan ba.
Yau wannan na san na wannan wajen hanyar dalwa ba? Ruwan ka ɗiba fa a dawa ba kai saka sha ba fa. In ka ɗiba ba? In ka tari ruwan.
Ruwa ne.
Kuma na kamar normal flow ne ba? Normal flow ne ruwan. Shi kaɗai kullum yake zuwa. Free flow sosai kuwa. In ka ɗiba ba kai saka sha ba ka jira ɗan huci. Eh fa sosai fa, sai ka jira ɗan huci. Masana ka san shi?
Cikin wata ƙwarar ba ya lalace ba.
Wallahi free flow ne. Kuma clean ruwa fa. Eh. Kowa kula ma da haka ne ma da isa, ba sai yanzu ba. Da zafi ba? Eh. Da haka wannan shine abin da malamai suka zaba cewa in har kana da buƙatar iyalinka, baka da ruwan sai ɗumi, baka da abin ɗumamawa, in dai akwai buƙatar, to kai mu'amala da iyalinka, ba za a haramta maka abin da Allah halatta maka ba. Bayan shi wankan Allah ya ƙara halatta maka kuma wani abu a madadin wankan. Da haka sai kai mu'amalar ka, sai kai taimamar ka. Allah ya sa mun gane.
Inda za a duba irin wannan tunda ba mu da ruwa yanzu ne, inda shi najasa ne tunda mun ce maniyi ba najasa ba ne.
Me? Najasa? Mani ba najasa ba ne.
Na'am.
Eh.
In ya taɓa kayana.
A'a, to ai sai kai sallah da kayanka da mani a jiki, shi ba najasa ba ne. Shi ba maganan wankewa ai, tunda shi ba najasa ba ne ai. Sosai fa. Tsarkin ma da malamai suke cewa akan ce kai tsarki din, suka ce saboda in misali tarawa mutum ya da iyalinsa, akwai saɓani kan rudubat farjil mar'a, wannan danshi da ke jikin mace. An gane normal flora da yake fita, akwai normal flora da kullum jikin mace da danshi. To wannan malamai sun yi saɓani game da shin najisa ne ko ba najisa ba. Shi magana inganci ba najisa ba ne. To amma suka ce maziyin mace da maziyin namiji shi wannan najisa ne. Da haka dan shi ake wanke al'aura, ba wai dan mani da ya fita a jikin mutum ba. Sai mai ahlari yake cewa wa yatayammamul musafiru fi ghairi ma'asiyatin. Matafi ya halatta ya taimama matuƙar tafiyar tashi ba ta sabon Allah bace. Tafiyar sabon Allah malamai suka ce kafin a ce tafiya ta sabon Allah sai ta zamanto kashifan, ma'asiya ne ta zamanto kashif, kenan ma'asiyar sabon ya zama a buɗe. Amma mutum ya tashi daga nan zai tafi Kano wajen karuwa, me zai je yi? Sabo ba? Ya tashi daga nan zai tafi je tare daji, me zai je yi? Sabo ba? Yanzu kaga wannan sabon nashi shi A karan kan shi ne sabon. Kuma idan ya je ba lalle sabon ya tabbata ba. Kun fahimta? Zai iya tafiya ya je a ce karuwar ta mutu. Yana da zunubin sa dai na wannan niyyar da yayi. Zai tafi ya samu ai sojoji gaba ɗaya sun rufe hanyar ta ko ina ma ba inda ma zai kafa dandalin ya fashin. To ita wannan tafiya da zaka je ka nufaci wani abu na ka je ka yi sabo, ita malamai suka ce babu wanda ya haramta maka yin kasaru. Mu riƙe wannan. Albani yayi doguwar magana cikin Alhawi. In dai na tafi in je in yi wani sabo ne, ba wannan ne aka ce ba za ka yi kasaru ba. An gane? Ba wannan bace aka ce ba za ka yi taimama ba. Ba irin wannan tafiyar bace. Wanda idan buƙata ka ba ya ce wa yatamul musafir ghayr ma'asiya. Matafiyi zai yi taimama in dai ba tafiyar sabon Allah ba ne. Kenan abin da malaki nufi in tafiyar sabon Allah ne kenan ba zan yi taimama ba. Kenan tafiyar sabon Allah ba zan yi taimama ba. Amma tafiyar da ba sabon Allah ba ya halatta in yi me? Taimama. Dan matafiya daga cikin wanda aka wasu daman su yi taimama automatically. To amma tafiyar da ake nufi ta sabon Allah malamai suka ce ita ce tafiyar da tubahu haraman aw tuharrima halalan. Ita ce tafiyar da zaka yi domin ka halattar da wani haram ko ka haramtar da wani halal. Misali, yau a Ramadanan mu kaga galibi mu a zafi muke yi. Ina ma a ce Ramadanan mu irin war haka muke mana. Ai lafiya lafiya ai. Eh, ba wanda bakin shi zai bushe. Ba wanda zai zo dariya ya dinga yin yaƙi.
Za a zo lokacin ma.
Eh?
Za a zo lokacin.
Insha Allah lokacin yana yin baya baya ba? Eh, yana yin baya baya ai. Na? Amma eh kaga Ramadanin da muka yi wucen nan, ai duk wanda zai dariya haka yake. Sai dai kawai kai ta yaƙi ba za ka kai dariya ba. Saboda kowa ya san me yake ji. To abin da ake nufi Albani ya ce safar ma'asiya kawai sai kaga yan weather forecasting sun ce Maiduguri za a yi 45 degrees Celsius. Za a gabza zafi gobe. Sai ka ce to ba da ni ba wannan zafin. Kawai sai ka ƙirƙiro tafiya dan ka sha azumi gobe. Kun gane sana? Dan ƙin azumi gobe sai na ƙirƙiro tafiya dan na ƙin azumi gobe saboda gobe za a yi rana. Ba uzurin tafiyar bace da ni, ba buƙatar tafiyar bace da ni. Na ƙirƙiro tafiyar ne in ce bari in je da matarin dawo. 1000 haba na tafi ƙarfe 8 10 na dawo. Bari in je Benishek in dawo. Ya halatta ka je ka nan Maino ka yi ƙasaru, ka aji azumi. Jimtilo cikin gari ne. Auno misali ya halatta ka je Auno, ai bulaguro ne ba cikin gari ba ne. Ya halatta daga nan ka je Auno naira ka 150 ba ka 300 ka dawo. Ya halatta ka aji azumi ai tunda bulaguro sunansa.
Ya kai kilomita da ake buƙata.
A Malikiya ne suka iya ƙididdige wannan, ai ba hadisi ba ne ƙididdige wannan kilomita 72. Eh, aunin Malikiya ne, manzo Allah ya fara yin kasarun sa da ya je shi abin nan Juhfa ne, daga Madina kuma zuwa nan kilomita 72 ne. Da haka manzo Allah ba shi iyakance ba. Da kawai in dai tafiya sunanta bulaguro, duk kusancinta da gari ya halatta ayi kasaru, ya halatta ayi taimama, ya halatta aji azumi.
Sai har za a bar
In dai sunanta bulaguro, yanzu daga nan ka tafi har na gareji duk sunan shi kaje anguwa ne, ba ka yi kasaru ba.
Sai har za a fita gari ke.
Eh, in dai ka bar katanga gari na ƙarshe ya zama ba sunan shi anguwa zan je ba, bulaguro zan yi, halatta kai kasaru. Na'am.
Yanzu zuwa aure za a ce masa bulaguro.
Sosai ma kuwa, ai auno outskirt ne ai. Ai ginin garinmu ya ƙare, aka samu daji, sannan aka samu Auno ai. Da da aka samu gini ya ƙare na gari, to yanzu wannan garin daga ka kana ga ginin sai ka malamai suka ce in ka samu taƙi ɗaya, malaman fiqh suka ce nan ne garin, in ka samu taƙi ɗaya daga ginin ƙarshe na garinku, kawai sai ka tsaya a nan sai ka fara ƙasaru, sai ka zauna a nan sai ka karya azuminka. E, ga katangar garinku, katangar gidan ƙarshe ga na a nan akwai mai sanyi, sai ka ruwa mai sanyi sai ka sha. Idan ka sha ka yi bula ka bar gidan ƙarshe, da haka daga nan kuma ya halatta ka fara ƙasaru. An gane? To don haka na'am.
Ina bar garin ne saboda zafi kuma ba don ya sha azumi.
Eh.
Saboda zafin wata ƙila jikinsa ba zai iya ɗauka ba.
A yanzu kuma idan ka ce ya bar gari saboda zafi, idan yanzu misali a ce mutum nan garin nan za a yi zafi, sai ya ce kai jama'a tsakani da Allah Ni ba zan iya zama a garin nan ba, zan zafin nan zai min illa. Gaskiya barin koma Damaturu da zama. Musamman ma a Ramadan ɗin nan gaskiya ba zan iya ba, wallahi zan cutu. Musamman ma a Ramadan barin koma Damaturu da zama, in Allah ya sa azumin ya kare tunda shi a dan fi sanyi, ko barin koma Jos in ga dan fi sanyi kawai sai in dawo. Yanzu ga wani ai yayi nufin barin garin ne gaba ɗaya, ba wai dan ya sha azumin na wannan ranar in particular ba ne. Ka gane sannan in particular yanzu kaga akwai mutumin da na san shi baya azumi a garin nan, daga ana ji ba azumi sai tafi Jos. Ana ji ba azumi kawai sai tafi Jos, ya haɗa kayansa da komai da komai shi tafi Jos. Eh, ran sallah aka yi idi sai ya hawo mota a Jos, sai ya dawo garin nan yanzu a hidimar sallah ya shi lafiya lafiya. Eh fa kai Jos fa chill sosai fa. To wannan ita ake ce safar ma'asiya. Kaga yanzu wannan tafiyar taka ta baka daman halattar da wani abin da yake haram. To wannan ita ce ake ba a yadda kai mata taimama ba. Wal maridu li faridatin aw nafilatin. Hakan nan mara lafiya an ba shi dama yayi taimama domin ya sallar farilla. Mara lafiyan da idan yayi amfani da ruwa jinya za ta ƙaru masa, ko kuma jinya za ta yi jinkirin warkewa. Yanzu misali mutum ne yana tafiya da mashin mai taya biyu, sai ya faɗi, mashin ya ja shi a kwalta. Eh, nan ɗin shi gaba ɗaya ya ƙoƙe har ana ganin ƙashuwan shi. To yanzu wannan kaga da aka ce ya alwala, ruwa yana taɓa wajen, za a dinga samun jinkirin warkewa. Ko kuma mutum ne wadda jikinsa yana da sanyin ƙashi, akwai wanda a rayuwarsa kwata-kwata jikin shi in dai ruwa mai sanyi ya taɓa to matsala ta faru. To in dai amfani da ruwan sanyin nan ƙashin shi zai fara ciwo. Mutanen da suke da rheumatism zaka samu ba su amfani da sanyin ruwa mai sanyi. To in dai har mara lafiya ne ko kuma yana kwance a garin asibiti, ba ta yadda ma za a yi alwalan ma babu. To mara lafiya an ba shi dama ya yi taimama domin yin sallarsa ta farilla. Azahar ɗin shi ya taimama, la'asar ya taimama, magariba ya taimama. Kuma ya halatta idan ya yi taimama shi tun asbahi, matuƙar bata karye ba, ya yi sallolin shi gaba ɗaya da ita. An gane? Sallar shi gaba ɗaya yayi da wannan taimama guda ɗaya, in dai matuƙar bata karye ba, ya halatta. Aw nafilatin, kuma ya halatta shi mara lafiya dai yanzu, ku riƙe wannan maganar, shi mara lafiyan ya halatta ya taimama domin yin nafila, saboda yana daga cikin wadda aka ba su dama su yi taimama ayar Qur'ani. An gane? Shi mara lafiya da matafiyi Qur'ani ya ba su dama su yi taimama. To yanzu ya halatta zai yi wala hassa. Kana kwance a gadon asibiti ko kana da ciwo a jikinka, ya halatta ka yi taimama ka yi sallar ka ta walaha. Ya halatta ka yi alwala ka yi sallaka shafai da wutiri, ya halatta ka yi taimama domin yin shafai da wutirinka kai mara lafiya kana da wannan damar. Wa yataimamul hadirus sahihu, mazaunin gida lafiyayye. Can mai magana akan mara lafiya da matafi ba, nan kuma mala ya ce mazaunin gida ba matafi ba kenan, lafiyayye ba mara lafiya ba, yana da dama yayi taimama ne lil fara'idi domin yin sallar farilla, asbahi, azhar, la'asar, magriba, isha kadai, da sharadi idza khafa khurujul waqti, khuruj waqtiha, in ya ji tsoron in ya tsaya zai yi wankan janaba in mai janaba ne, in ya tsaya zai yi alwala idan mara alwala ne, in yana jin tsoron lokacin ta zai fita, to ya halatta ya taimama. Ni ne yanzu ga ƙarfe 5:49, misali magariba na shida 6:02, ga buta a gabana, amma in nace yanzu kaga rana saura minti 2 3 ta faɗi, in nace zan yi alwala rana za ta faɗi in yi sallar la'asar a lokacin sallar magariba. Amma idan na yi haka kawai zai yi in shiga sallah in yi raka'a ɗaya ma kafin rana ta faɗi, na riski la'asar. Dan manzo Allah ya ce man adraka raka'atan qabla an taghruba ash-shamsi faqad adraka al-asra. Duk wanda ya raka'a ɗaya na sallar la'asar kamun rana ta faɗi ya ƙara shi raka'a ukun bayan rana ta faɗi, manzo Allah ya ce ya riski la'asar a lokacin ta. Hakan nan idan kai sallah raka'a ɗaya ta asbahi kamun rana ta fito, manzo Allah ya ce ka riski sallan asbahi a lokacin ta. To yanzu idan na auna sai daga cewa in nace zan yi alwala zan rasa sallar da rana ta faɗi, in nace zan yi taimama amma zan samu raka'a ɗaya To a nan malamai suka ce ya halatta ga ka lafiyayye mazaunin gida ka yi taimama dan riskan wannan falalan yin sallah a lokacin tan, ko da ku baka yi alwala ba. Shine yake cewa mazaunin gida lafiyayye ya halatta ya taimama domin yin sallar farilla in yana jin tsoron fitar lokaci. Shi yasa Malikiya suke ganin cewa idan yanzu ka farka daga bacci da janaba a jikinka, sai ka ga gabar ta yi ja, ta yi ja, yanzu me wanda yake nuna maka? Rana za ta fito. To idan ka auna cewa yanzu in na tsaya zan yi wanka rana za ta fito, kawai ka ce ma kai sallarka. A malikiyance suna ganin cewa idan har ka farka da asuba sai ka ji an shiga sallah, idan ka ce za ka ɗumama ruwa ka yi wanka ka zo masallaci, za ka rasa jam'i. A malikiya suna ganin ya halatta ka yi taimama domin ka samu jam'i, amma da sharaɗi babu sakacinka, babu jan ƙafarka, babu ganganci, tsautsayi ne Allah ya kawo haka ranar. Ah, mutum ne ya mafarki tun ƙarfe 10 dare ya ga ya samu janaba, ko ya tara da iyalin shi tun 10 dare ya ƙi yin wanka har sai asuba, akwai sakaci ko babu? Amma yanzu shi wannan bawan Allah farkawar da ya ma ya samu kanshi da janaban ma kawai ya ga ana sahu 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 ƙarƙamar salat ƙarƙamar sala, shi lokacin ne ma ya samu janabar. Kaga wannan babu wata gudunmuwarsa a ciki. To yanzu a nan in har ba zai samu sallah ba, Malikiya suna ganin cewa yana da dama ya taimama ya je ya samu jam'i, dan saboda shari'a dama ta ba shi dama ya taimama, kuma samun jam'i abu ne mai girma a cikin musulunci. Amma shi Imam Abu Hanifa yana ganin cewa a'a, in dai har akwai yadda zaka kai wankan, akwai ruwan, ko kuma bayan ma akwai ruwan, in kuma matsalar ɗumama ruwa ne, akwai abin ɗumama ruwan, amma sai dai dan ɗumama ruwan zaka rasa jam'i, ya ce to ka tsaya ka ɗumama ruwan, ka yi wanka, ka yi sallah kai kaɗai, shi ya fi da kai ce ma ka yi sallah da jam'i. Mun gano na karatun? Abu Hanifa, magana Abu Hanifa, Imam Malik. Malikiya suka ce kana da dama in dai kaga babu gangancinka, babu sakaci, babu wasa, kawai ka farka kawai cikin da janaba. In ka ce bari ka tsaya ka ɗumama ruwa ka yi wanka za ka rasa jam'i. To suka ce kana iya ka yi taimama ka je ka yi domin ka riski jam'i. Kana da ka yi taimama dan samun jam'i. Amma Abu Hanifa ya ce a'a, dan samun jam'i ba fitan lokaci ba, ba a taimama. Kana da dama ka yi taimama ne in kana jin tsoron lokaci zai fita. Amma daga fitowar alfijira har rana kamun ta fito, ai lokacin asubahi ne, ya ce ka ɗumama ruwa. In wanka ne ka tsaya ka yi wanka, ka yi sallah kai kaɗai da wanka ya fi da ka yi taimama ka yi sallah a jam'i. Malik ya cewa wala ya taimamul hadiru sahihu, mazaunin gida lafiyayye, lafiyar shi kalau, a zaune yake ba matafi ba, to ba zai taimama ba linafilatin domin yin sallar nafila. Kawai yanzu ina zaune haka lafiya ta kalau, ina zaune a gari, ba matafi ba ne ni. Kawai so in yi walaha sai in ce to bari in yi walaha, to ba ruwa kuma, ko ba ruwa, to bari in ce mana. Malai ce ba zan yi taimama domin yin walaha ba, ba zan yi taimama domin yin rawatib ba in na san zan yi alwala domin yin azahar, ba zan yi taimama domin yin shafai da wuturi ba, duk ba zan yi taimama domin yin wannan ba, ba zan yi taimama domin yin qiyamul layl ba. Da haka in dai ban da ruwa in haƙura kawai. Wala li jum'atin, malai ce hakan nan ba zai yi taimama domin yin sallar juma'a ba, saboda ai juma'a idan baka yi taimama ka yi ta ba, ka nemi ruwa kai wanka, ai kana da abin da ya mai gurbin juma'a shine me? Azhar. Da haka idan har kana da janaba ka nemi ruwa, ka nemi ruwa, ka nemi ruwa ka rasa, to sai ka jira ka nemi. In ka san zaka samu ruwa bayan juma'a, to ka jira ka samu ruwa, ka yi wanka, ka yi azhar. Illa idza ta'ayyanat alaihi aljanaza, mali ce sai dai amma akwai nafilar da zai yiwu kana mazaunin gida lafiyayye ka mata taimama ka yi ta, ita ce sallar jana'iza in ta zama dole a kanka. Idan sallar jana'iza ta zama dole a kanka, ta yaya? Ya zama mutum ne zai mutu sai ya bar wasiya cewa in ya mutu wane sallace shi, kuma ga wanan ya zo.
Amma ruwan da zai alwala ka kaba ne ma a rasa. Duk ƙauyen a rasa ruwan alwala. To yanzu sai a ce akar makalla kai taimama kai mai sallah. Mun ji ɗaya? Duk mutanen da suka taru gaba ɗaya babu wanda iya sallar gawa sai kai kaɗai. Ce wani zo in koya maka, ya ce a ba wani koya min da zaka yi. Kai kaɗai ka iya. To yanzu a nan ya zama tunda kai kaɗai ka iya ba yadda za a sai kai ɗin, to ya halatta ka yi taimama idan baka da alwala ka ga wannan sallah. Ko kuma mutanen wajen gaba ɗaya suna tsoron gawa. Ya kuma mutane haka yi? Eh, gaba ɗaya tsoron gawa suke. Ai yanzu ma akwai ai. Da ana binne gawa da daddare ai. Eh fa in ka zo wucewa ta makabartan lokacin kafin a kiwaye makabartar Bulunkutu, za ka ga mutane da fitila. Fitilar kwai ne ma ko injiniya? Fitilar kwai ne ma, normal fitilar kwai ne, ba ma coci ba ne, lokacin coci mai wannan silban nan ne da faran nan. Amma aka samu mutane da fitilan kwai, zaka ɗauko fitilan kwai kaman guda 10 haka. Fitilan kwai an tawo da ita, haka za a tona kabari, haka za a binne. Matuƙar idan dai su 11 bai ba a daina binne, ana binne gawa kowane lokaci. Tsakar dare ne kawai ba a kawo gawa. Na?
Annabi ya hana
Abubakar Siddiq da aka binne shi. Eh, ga wannan matar abin da Alhaji Umul Masjid da dira aka binne shi. Shaukani yake cewa da haka annabi hanin da yayi hani na kyama, ba hani na haramci ba ne. Eh, manzo Allah ya ce kar ku binne matan ku da daddare, hani na kyama inji Shaukani, ba hani na yana nil autar ji na huɗu, ba wai hani na haramci ba. Saboda inda hani na haramci ne, da wannan matar da aka binne ta da daddare mai gyaran masallacin Annabi tsitsince datti da aka binne ta da daddare, kaga bayan sallar isha manzo Allah har ya shiga gida ne ai aka binne ta. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa ya ce to ai ba na ma hana ku binne gawa da daddare ba, bai faɗa akan wannan ba. Abubakar Siddiq da aka binne shi, eh, sai na Usman da daddare aka binne shi saboda gudun kada a tone kabarinsa, dan sai da aka tona kabari 10 kafa ba ne sai na Usman ba, sai Ali bin Abi Talib da sauran sahabbai da suka sa a tona kabari 10, kowanne a waje daban-daban, can ɗaya can ɗaya, har bayan ga aka tona. Wanda za su binne shi sai da aka yi selecting mutum 4 ko 5 amintattu cikin sahabbai suka fita da gawar. Da za a fita da gawar ma sai da aka yi kamar makara daban-daban haka. Wasu aka yi nan da wata makarar, wata aka yi nan da wani makarar, wani babu komai. Wanda aka ɗauki aka san gawar ce a ciki, saboda ƴan tawayen NCI da sun sa ido suna so in an binne shi tone shi su yi gunduwa gunduwa da gawarsa. Sahabin annabi fa. To shi yasa aka je aka binne shi da daddare, ba wanda ya san da aka binne shi sai iya su wannan mutum huɗu. Kaga kenan babu laifi abin da mutum da daddare. Hanin da malamai suka ce hanin na kyama ne. To kaga idan yanzu jana'iza ta zama dole akan ka, to wannan hanyar ya halatta ka yi ta. Wa fara'idu tayammumi, malai ce farillan tayammuma anniyatu. Zaka yi niyya lokacin da zaka yi tayammumar. Innamal a'malu binniyati. Wasa'ilu tahir, idan zaka yi tayammuma farilla ne, ana so ka samu gurbi mai tsafta. Ba za ka je ka bakin kwatami ko kan bayan gari ko nan ana tsuguna tsula fitsari ba. Yanzu misali, amma idan misali inda ake tsula fitsarin ga nan shatin ramin fitsari ka gani, nan an yi fitsari, nan an yi fitsari, sai ka shinshina, sai ka ji ba zarnin fitsarin, ba zarni kwata-kwata, amma ga nan dai ramin dai rami na alama nan fitsari aka yi, babu map ɗin ruwa. Ka san lokacin ruwa ya bushe ga ya map ai, babu map ɗin ruwan, babu zarnin, to ka taɓa wajen kai tima da shi ya halatta. Da iska da rana suna tsaftace gurbi. Shi yasa Anas yake cewa muka shigo masallacin manzon Allah da asuba, karnuka mu samu sun tsula fitsari a masallacin manzon Allah, fitsarin kare kuma najisa ne. A haka muke sallah, manzon Allah bai sa mu zuba ruwa saboda ya riga ya bushe, ba a ganin, ba a jin zarnin fitsarin karan, kuma ba a ganin map din ruwan. Da haka kawai inda rana ta busar, yanzu famin kan nan kai fitsari a jiki, ka shanya ya sha rana, ba map din fitsarin, ba zarnin fitsarin, da haka saka je kai sallah ba sai ka wanke ba. An gane? To dole idan za ka yi a samu waje mai tsafta, gurbin da babu najasa a wajen. Wa mashul wajhi, kuma sana'a suka shafi fuskarka. Wa mashul yadayn al-ku'ain, da kuma shafar hannu daga nan zuwa nan. Malikiya abin da yasa suka ce a shafa zuwa nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, suka ce saboda ai taimama tana mai gurbin alwala ne. Su kansu sun yadda cewa hadisin da ya zo na cewa a shafi taimama, a taimama a shafi hannu daga farkon hannu nan yatsu Zuwa nan hadisin kowa ya yarda hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Istizkar juz'i na 3 ko na 4 tsakanin biyun nan yayi magana kan wannan hadisin. Yace hadisi ne mai rauni, amma duk da san hadisin yana da rauni, amma idan aka yi kiyas, in dai aka ce taimama tana mai gurbin alwala ne, me yarda wannan? Ai idan yanzu ba za ka yi alwala ba ne, za ka yi me? Taimama. In dai taimama na mai gurbin alwala ne, to iya gaban da aka ce ka wanke a taimama irin su yadda ake wanke su a alwala, to haka zaka shafe su a taimama. Kenan kagan fuska ne sai shafa daga nan ko? To yadda nake wanke alwala haka a taimama haka zan shafa ƙasar kenan. To suka ce sai a yi kiyasin hannu ma a alwala ina ake wankewa nan ba, sai to sai a yi kiyasin sa a taimama nan za a shafa. Kuma suka ce hannu a kowane yayin aka ce hannu an fi ɗaukar shi daga nan zuwa nan akan ɗaukar shi daga nan zuwa nan. To shi sa suka ce to a shafi nan, duk da hadisin yana da rauni ƙwarai da gaske, an gane? To amma magana mafi inganci hadisin Ammar, manzo Allah ya ce a ya shi kai haka, ka shafi fuskar ka da hannayenka zuwa nan kawai. Da haka wannan shine yafi inganci ba zuwa nan ba. Su kansu ma suka ce zuwa nan ne dole, amma zuwa nan suka ce sunna ne. To da haka suka ce farilla kai daga nan zuwa nan, afwan, daga nan zuwa nan suka ce farilla. Malamai wasu daga cikin malaman malikiya kuma suka ware suka ce daga nan zuwa nan farilla sun yadda, daga nan kuma zuwa nan suka ce sunna. Wannan wasu malaman malikiya sun dan wa junan su gyara, kamar da Ibn Abdul Barr ya faɗa cikin Al-Istizkar sharhin Muwatta. Malai ce wa darbatul ardil ula, bugun ƙasa na farko farilla ne. Wal fawru, kai da wuri, kana haka kai haka, kai saurin nan, kada kai haka. Kace me ma ya labarin lissafin na lissafin mu kuɗin ji, ya ɗauko lissafi ya lissafa ya lissafa ya to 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 ba ba sai kai haka. A'a, ba a so, ana so a yi shi lokaci ɗaya bai ɗaya. Wa dukhulul waqti, da shigan lokaci a malikiyance dole ne sai lokacin sallah ya shiga sannan zaka ce ma me yasa? Suka ce saboda in dai lokacin sallah bai shiga, ai sallah ba ta hau kanka bai. Tunda ba ta hau kanka ba, me yasa zaka yi taimama kafin lokacin ta shiga? Ai Allah ya ce sai fa lam tajidu ma'an, sai idan baka samu ruwa ba. To ai yanzu kai daga yanzu misali ƙarfe 11 rana, azhar sai 12:40 take shiga, ai kana da dama ka ta neman ruwa ai. Da haka me yasa zaka yi sati 11 bayan baka jira lokacin sallan yayi ka nemi ruwan ba? So da haka ba za ka yi ba sai lokacin ta ya shiga. Kuma lokacin ya shiga ma sai ka nemi ruwa ka rasa. Idan ka nema ka rasa sai ka yi taimama iya azhar kadai za ta ma. Da haka la'asar sai ka sake neman ruwa fresh, ka nema ka nema ka nema baka san, to sai ka sa, to neman da kake kuma ya ɓace min azhar. Wannan fa da malikiyance ne fa. Amma sauran mazahib a in dai kai taimama ɗaya ya halatta kai sallah biyar da ita duka ya halatta. To da ka da shigar lokaci. To amma magana mafi inganci ne in dai ka tabbatar da ba za ka samu ruwa ba. Muƙaddara dama a bus stop ake samun ruwa. Kamar da in dai za ka samu ruwa da sai dai ka tafi ko Coca-Cola ko ka tafi Mashidimami, ko airport, ƙwarai da gaske ana zuwa airport ɗiba. To kawai sai aka ce maka ai Coca-Cola ma yau ba ruwa, kago sun dawo suka ce duk ai Coca-Cola ma ba ruwa, ai airport ma ba ruwa, ai Gadabul ma ba ruwa, kaza ma ba ruwa. To yanzu ka san inda kake daga daren zaka samu ma automatically an ce babu. Dama can zaka je nema kuma an ce babu. Me yayi? Bacci ne? Subhanallah. To ya tashi ta mana. An gane? Dama ka inda zaka je neman ruwan, inda zaka je neman ruwan kuma an ce maka babu kai tsaye. To yanzu a nan su malikiya suna ga a'a. To amma Imam Shafi ya ce a'a babu kawai, in dai har ka san inda zaka je neman babu kai tsaye, ya halatta kai tun kafin shigar lokacin ta, ya halatta kawai kai domin jiran lokaci. Salihu bi salat. A malikiyance kana yin taimama haka, a nan za ka yi a ƙofar masallaci, kana yi ka fara sallah. Ba a yadda ka yi taimama daga nan ka tafi masallaci a can kwana ba, a ka bari sai ka je bakin masallacin. Duk wannan malamai suka ce takalifat ne, ɗaura wa al'umma wahala ne wadda Allah bai ɗaura mana ba. Wai duk hakan wai saboda wai kar in har aka baka tazara to ai kenan akwai daman ka nemi ruwa. Wannan lokacin da daga nan Zuwa wancan masallacin da zaka yi taimama a nan ka je ka, to in ka samu ruwa a hanya fa, a hanyar nan to ka nemi ruwa. Ka nemi ruwa. Mun gane sannan kuwa? Ka nemi ruwa. Dan haka amma magana mafi inganci shine ya halatta ka yi taimaka ka tafi daga nan zuwa bus stop. In a hanya ka samu ruwa shikenan sai ka alaka, in baka samu kuma dama ka wuce maka babu komai. Wasaidu malai ce gurbin da ake cewa ya halatta ka yi taimama da shi huwa turabu, shine ƙasa, wannan tsakuwoyi. Ya halatta ka yi da yashi, tsakwa, ƙasa, tsakuwa. Shi ake nufin da gurbin da ya halatta ka buga ka yi irin wannan ƙasa haka.
Kamar dutse da mana.
Shine za mu zo wa ɗubi da tubali. Tubali block ɗin da ake shi na ƙasa a gasa shin nan, za a ga an gina shi da katakon shi, molin shi na katako, za a zuba ƙasa a bar shi, daga baya sai a zo a ƙwaƙwafe shi sai a gasa shi. To tubali ya halatta, ai ƙasa ne ta daskare, ya halatta ka taɓa shi kai ce ma da shi. Wal hajaru, haka nan dutse, saboda dutse ƙasa ce ta haife shi. Wa thalji, haka nan da ƙanƙara, abin da ake dusar ƙanƙara wanda yake kan doron ƙasa, dan a lokacin shine ƙasan tunda ya maye gurbin ƙasa. Wal khadkhadu, da jiƙaƙƙen taɓo. Khadkhad idan yanzu aka yi ruwan sama, taɓo a wajen yana da tauri kafin ruwa ya sauka. Idan aka yi ruwan sama ya bige shi, za ka ga ya yi caɓi. To wannan taɓon da ya caɓe saboda ruwa ya bige shi, ya halatta, shi ma dangin ƙasa ne ai. In ka za ka ɗebo taɓo taɓon ba, to ya halatta sai ka yi haka. Ya halatta ka yi taimama. Wani hawi zalik ma da kan duk ya halatta ka yi taimama da shi. Wala yajuzu bil jissi, bai halatta ka yi taimama da simintin yaɓe. Al madbukh shine al madbukh kwaɓaɓɓe. Simintin da aka kwaɓa za a yi yaɓe da shi, ko da ƙasar da aka kwaɓa ne za a yi yaɓe da ta plaster, to bai halatta ka yi taimama da ita, saboda a ciki ana sa ciyawa, ana sa kwalta, ana sa sinadari dan ya ana bari, ana sa saboda ya riɓe. To wannan da aka kwaɓa za a yi yaɓe da shi, an haɗa da wasu abubuwa daban bayan jinsin ƙasa, to shi bai halatta ka yi taimama da shi ba. Wal hasiri, hakan nan bai halatta ka yi taimama da tabarmar kaba. Mun gane? Tabarmar wal hashishi, hakan nan bai halatta ciyawa ka yi taimama da ita. Wadda abin da yasa su malikiya suke ganin wannan bai halatta ba, suna ƙoƙarin martani ne ma wasu malamai kamar su Imam Ahmad da su Abu Hanifa, Shafi'i da suke ganin cewa ya halatta. Me yasa? Suka ce Allah ya ce fatayammamu sa'idan, ku nufaci gurbi. Suka ce gurbin nan shine ƙasa. Duk abin da ƙasa ta haife shi ai uwarsa ƙasa ce. Asalinsa me? Ƙasa. Yanzu idan aka yi ruwan sama zaka samu inda babu ciyawa ya tsirar da me? Kenan asalin wannan ciyawar me? Ƙasa. Ya gani ya halatta ka taɓa ciyawa tunda ka taɓa ɗan ƙasa ne, dan kamar ka taɓa uwarsa ne yayi. Katako, bishiyar da aka samu katako da ƙasa ta fito ai. Yanzu shi lime da ake yin abin nan yaɓe da shi, asalinsa da ƙasa yake fitowa ai. To shi yasa su malikiya suka ce a'a, ba su yadda ba. Dalili suka ce ya canza, ya bar sunan ƙasa ya kuma sunan abin da yanzu ba ƙasa ba. Mun faɗi cewa kuma a ƙa'idar musulunci da aka samu change of state hiyal, abu ya canza daga wani mataki na farko zuwa mataki na biyu, shari'a tana kallon sa a mataki na biyu ne, ba mataki na fari ba. Mun gane? Duk lokacin da abu ya canza, yanzu misali ka zo ka samu nan kai bayan gari, bayan sati ya zo ka samu wannan bayan garin naka ya zama ƙasa, ai yana canza ya kuma ƙasa ai. Bayan ya zama ƙasa, to kawai sai ka yi haka. Ai yanzu ba kashi ka taɓa, me ka taɓa? Amma abin ka ne na satin da ya wuce. Ai shi ma bayan garin shinkafa ka ci ai. Wani shinkafa halal ce, amma ta canza kuma ta koma sai aka ce kuma shi ya zama najisa. Da haka daga lokacin da abu ya canza, ya canza, ya zama abin da ya canza na ƙarshe. Eh fa, yasa malamai suka ce wanda suke kiwon kifi, idan ka ba wa kifi mushi, mushen jaki, ana yi, aka ce yafi girmar da kifayen da wuri ma fa. Eh fa, mushen jaki za a dagargaza naman jaki, za a mushen shi za a daddagargaza a ba kifi. Ya halatta a ci? Malamai suka ce ya halatta. So da ai kai lokacin da kake ci, me kake ci? Ba naman jaki kake ci ba. Daga lokacin da ya shiga cikin kifi, ai zai canza ya koma naman me? Naman kifi. Wa rukhisa lil marid fi haid al hajari, an ba da rangwame ga Mara lafiya yayi taimama a jikin garun ɗaki. Kaga an so ka taɓa ƙasa ne ai. To amma yanzu shi saboda kaga galibi da ba irin wannan gidajen namu ba ne masu plaster da fenti. Amma idan ɗakin ƙasa ne ko kuma block ne, kaga dai block ya halatta ka taɓa ɗan abin da ka ɗauko shi kenan ya kai shi, ya halatta. To da haka shi sa yake cewa a lokacin su kaga galibi a babunan tubali ne, laka ne ginin su. To sai ya ce ma ya halatta mutum ya taɓa garun jikin ɗaki wa ɗubi, hakan da tubalin da aka yi ginin ɗaki da shi ya taɓa jikin wani tubali, idza lam yajid munawilan a ghayrahu, idan har bai samu wani ba shi ba wanda zai kawo masa ƙasa ya ce mama in za ka kawo ƙasa a faka to ka taɓa sa shi yafi. Idan ka rasa wanda zai kawo maka wani, ka taɓa, ka rasa wani abu da zaka taɓa ba wannan tubalin ba, ka rasa wani abu da zaka taɓa ba wannan katangar ba, kenan ka rasa wanda zai kawo ma ƙasa, kuma ba zai yiwu ka sau ƙasa ka taɓa ƙasar ƙasa ba, ba zai yiwu ba. Ka rasa wani abin taɓawa, dole sai wannan garin, dole sai wannan tubalin. To yanzu a nan ba matsala, ya ka taɓa shi da dama shi ma ƙasa ne, kai ce ma da shi ko da ga hannunka babu komai. Wasu malamai suna ga idan ka rasa abin taimama, suka ce ka sunkuya ka kalli tile ɗinka. Wasu malamai suna ganin ya halatta a yi taimama da jikin garin da akwai fenti, amma sai ka leƙa ta baya. Yanzu misali idan aka samu abin injiniya da ya ƙware a gini, aka ba shi plaster, ya baka plaster, inda injiniya ne da ya san me yake, in ya baka plaster waje ba zai gane plaster ta yi ko ba ta ba sai da daddare. Zai zo da toci, zai sa toci, zai sa a sako mai tocin daga garun can, ya ga ta ba da flat wuta zuwa garun nan. To yanzu idan yanzu wannan garun, yanzu idan ka je ta jikin shi ka kalli garun, idan da dust, ƙura, za ka gani ai. In ka zo ta nan za ka kalli ƙura ai. To in dai ka hango wannan ƙura, malamai suka ce ya halatta ka je wajen ka shafa, ka shafa. Babu a hannunka, eh ka san dai akwai ƙura, ƙura kuma dangin ƙasa ne. To sai ko da ba ga kai taimama. Wasu suka ce in ka rasa komai, kawai ka nemi ganyen bishiya ka taɓa. Duk dai ganyen bishiya dai ba a yi sa ce jikin shi babu ƙura ba. Sai dai a cikin ɗaki yake ɗakin a kulle. Kowane ganye ka kaɗa za ka ƙura a jikinsa ai. Suka ce idan ka rasa sai kai haka. Ok, na ɗan ga wani abu ya yi haka. Ba wanda ya sai shi kanshi ba ƙura. Ko akwai? Wanda ya ce babu ya bari wani zuba masa mari mu gani. In kan ya girgiza ma ƙura ta tashi. To ya ka taɓa kanka kawai sai ka yi. Eh, saboda dole dai akwai wani element of ƙura a jikinka. In ka rasa, ka rasa, ka rasa, sai a zo nan. Suka to idan ka rasa kanka babu, kominka babu, ka rasa inda za ka kai malu tankwal kai. Ba yadda ka buga ka buga ka rasa ƙura. Mama Shafi ya ce sallah babu ƙasar taimama, shikenan ba matsala, kawai sai ka jira sallar gaba. La yukallifu Allahu nafsan illa, to Allah kai baka damar bai. A amma sauran suka ce a'a, fattaqullaha. A yanzu hakan kawai sai kai kabbara, Allahu akbar, sai kai sallah, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa a haka. Mun gane? Sai mu tashi wa sunanuhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.